Welcome to the Jala Hausa Novel. Please, duk sabbin zuwa channel ɗin nan su danna mana subscribe, sannan su danna alamar kararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zarar mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. A littafin Macizai ne. Mai gadi ya ce, baiwar Allah, zan gaya miki gaskiya. Mai wannan gidan baya ma ƙasar gabaki ɗaya. Ya jima baya nan. Iyayensa ne a gidan. Idan kuma wani neman taimako kike yi, to wallahi ba za ki samu komai a wajensu ba. Dan ba sa kyauta. Azima ta ce, ina da buƙatar yi musu aiki ne, dan Allah ka yi min magana da su. Ni ba kuɗin su nake so ba. Allah sarki, wannan kenan. Anan muka dakata a cikin littafi na 1 da 4, wato na 14, sai kuma shige na 15 kai tsaye. Ganin yadda ta dage ya sa mai gadi faɗin, to dan shigo daga ta ciki sai na yi miki magana da su. Azima tana sa kafa a gidan gabanta ya ba da dam da ƙarfi, sai da ta danne saitin zuciyarta. Mamakin faduwar gaban nata take yi. Akan benci mai gadi ya nuna mata ta zauna, shi kuma ya nufi babban falon gidan da sallama. Wata mata ce zaune a hakimci a kujera, ta dora ɗaya akan ɗaya tana danna waya. Sallamar mai gadi ya saka ta dagowa tana kallon sa, da kyar ta amsa. Allah ya taimake ki, ranki shi daɗe. Lafiya kuwa, dan Bala? Wallahi Hajjaju, wata fullo ce a waje take ta faman kuka a taimaka mata, tana neman aiki. Ina ga irin wayanda yan fashi suke kai musu farmaki rigar su ne, su kashe musu kowa, su kwashe shanukansu. Wallahi Hajjaju, abin tausayi. Shiru Hajiya ta yi kafin ta kalli dan Bala ta ce, je ka shigo da ita. Dan Bala ya amsa da to, sannan ya fice da sauri ya zo ya samu Azima da ke zaune ya ce, zo mu shiga, Hajjaju na kira. Ba tare da Azima ta yi magana ba ta tashi ta bi bayansa suka shiga falon. Sosai Hajjaju ta karewa Azima kallo, sannan ta kwala kiran wata mai aikin su. Hadiza, Hadiza, Hadiza! Wacce aka kira da sunan Hadiza ta amsa da na'am. Ta fito da sauri ta duka a gaban Hajjaju. Hajjaju ta ce, Hadiza, je ki yi wa maman Hanan magana, ki ce mata ta sako kasa yanzu. Hadiza ta amsa da to, sannan ta hau da sauri. A tare Hadiza suka sako da wata dakakkiyar mata wacce ita ma da ka ganta zaka san ta yarda da kanta. Tana tafiya a gaba, Hadiza na binta a baya. Tana sakowa ta ce, lafiya ko maman Bina? Eh, lafiya lau, mai aiki ce dama za a ɗauka. Shine na ce a kira ki tukunna. Eh, ya kamata ai. Idan ya so sai ta rinka gyara su ɗakuna, tana sharewa da gogewa, dan aiki ya masu Hadiza yawa. To shikenan, sai mu kira sa anjima mu gaya masa mun kara ɗaukar mai aiki don ya tanadi kuɗin biyan ta ita ma. Eh to shine magana ai, idan bai kashe mana kuɗin ba mun yi wadaka yadda muke so ba, mawa zai yi mawa tunda uwar da uban duk sun mutu. Maman Bina ta yi murmushi ta ce, ai mu yi ƙoƙari da ya dawo mu haɗa masa kannanmu ya aura don mu ci gaba da tatsarsa. Wannan magana take haka take. Wannan magana take haka take. Hadiza, shiga da wannan, ki nunnuna mata abin da ya dace. Su ɗakuna za ta rinka gyarawa, ɗakin su Hanan da Bina da Hanif, sai kuma namu ɗakunan. Sai idan Almazin ya dawo za ta rinka gyara masa nashi ɗakin. Don haka har part ɗin Almazin za ki nuna mata, amma ba yanzu ba. Tukunna ma ya sunanki? Azima Banju, cewar Azima kanta a duke. To kin dai ji aikin da zaki rinka yi mana ko? Za a rinka baki 10,000 a wata. Nagode sosai, cewar Azima. Maman Hanan ta ce, ku je da ita Hadiza. To Hajiya. Azima, zo mu je ki ga ɗakin mu. Da kyar Azima ta miƙe, dan tun lokacin da aka kira sunan Almazin ta nemi nutsuwarta da ƙarfin halinta ta rasa. A zuciyarta take tambayar kanta waye shi Almazin ɗin. Dole ta ga waye shi, dan daga kiran sunansa sai jikinta yayi sanyi. Anya za ta iya zama a gidan kuwa? Daga fara saka kafarta a gidan ta yi tuntuɓe da faɗuwar gaba, yanzu kuma an kira suna zuciyarta ta tsinke. Jin babu kuzari a gangar jikinta ya sa ta balla gashin kanta ta sa a baki ta lumshe ido tukunna ta ji ta dawo daidai. Hadiza ce ta nuna mata abubuwa da su ɗakuna da za ta rinka gyarawa a sama da ƙasa, amma bata haura da ita part ɗin Almazin ba. Kasancewar an ce mata ba yanzu za a nuna mata ba. Azima kuwa ta ce ba za ta iya jira ba, ko da yaya ne sai ta shiga part ɗin ta gani. Allah sarki, wannan kenan. A can ko ɗaya ɓangaren, yau kwanan Azima 2 a gidan, kuma cikin ikon Allah babu wanda ya Ya shiga hidimarta kamar yadda bata shiga hidimar kowa. Sunan wanda ake kira da Almazin shine ya tsaya mata a rai. Gashi bata san part ɗinsa ba, kuma ba za ta iya tambayar su Hadiza ba, don ba ta son yawan magana. Bina har kyautar kaya suka mata, kuma babu wanda ya taɓa yi mata magana akan rufe fuskar da take yi, kasancewar an san kunya gado ce ta Fulani. Ko Hanif da yake namiji baya shiga hidimar Azima. Idan kuma gyaran ɗaki ne, tana shiga za ta hura iska ta bakinta, ɗakin shi da kanshi zai gyara kansa. Idan ta shiga ɗaki ko minti 10 ba ta yi za ta fito. Da an shiga za a gansa face. Shi yasa daga maman Hanan har maman Bina suke jin daɗin zama da Azima. Ita kuwa Azima yanzu tunanin kisa ya fita a ranta, sai san ganin waye Almazin. Allah sarki, a kwana biyu kuwa Aziza ta dan sake da su Mom da Sultana. Barin ma Sultana da bata nuna mata kyama, tana jinta a jiki. Ranar da ta cika kwana 5 a gidan, ganin jikin nata da sauƙi sosai yasa Sultana zuwa wajen Mom ta ce Mom ta ba su kuɗi za ta kai Aziza wajen gyaran gashi. Mom ta yi murmushi sannan ta bata kuɗi ta ce direba ya kai su. Bayan sun je shagon salon ɗin da za a buɗe wa Aziza fuska ta hanyar kwashe mata gashi, ta yi saurin saka tafin hannunta a fuskarta. Dama da ƙyar ta yadda ta cire hijabinta. Dariya Sultana ta sa tana faɗin, "Duk rowan da kike mana na ganin fuskarki, yau dai dole ki buɗe." Da kyar mai salon ta lallaba Azima tana kwashe gashin. Aziza ta yi saurin rufe idanunta gam kan aka hau wanke mata kai din. Sultana na zaune a gefe, wayarta ta yi kara, tana dubawa ta ga Broda. Da sauri ta daga ta ce, "Assalamu alaikum Broda, ina kwana?" Daga can ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Lafiya lau Sultana, ya kike? Ina Mom? Na kira wayarta bata daga ba. Ki gaya mata yau ina hanya." "To Broda, sai dai ni ma na kira ta a wayar." "Sabida me? Yau ba Saturday ba, ai ba school. Ko kina school din ne?" "A'a bro, ina shagon salon, na raka Aziza ne a wanke mata kai." Jin sunan da ta kira ya saka shi katse wayar da sauri, don tun ranar da ya bugi yarinyar nan yake mafarkin tana neman taimakonsa. Tun abin baya damunsa har ya koma damunsa. Da fari ya yi tunanin ko dan ya buge ta ne, amma a yanzu ya kasa fahimtar halin da yake ciki. Da ya ji Mom ta ce ta ɗauke ta aiki, har cikin ransa bai so ba, amma dai bai ce komai ba. Sultana kuwa mamakin katse wayar yayi tayi tayi. Daga baya kuma ta ce, "Yaya kenan?" Wayar Mom ta kira bata daga ba ita ma. Ta kalli mata mai salon din ta ce, "Dan Allah anti, ki gama mata da sauri, za mu tafi gida. Yayana wai yana hanya. Ai gashin nata ne da yawa wallahi, ga tsayi ga cika, tabarkalla, masha Allah." Sultana ta yi murmushi. Kusan mintuna 30 aka kwashe ana wankewa Aziza kai, idanta kuwa yana lumshe, ko da wasa bata buɗe ba. Bayan an gama ne aka busar mata da kai din, aka shafa mata mayuka masu kyau da kamshi, aka taje mata shi, sannan aka sa ribon aka daure mata shi. Masha Allah shine abin da Sultana ta faɗa. Ta ciro wayarta tana ɗaukar Aziza hoto, wacce ta yi saurin maida hijabinta tana rufe fuskarta. Bayan Sultana ta biya kuɗin mai salon, suka mata godiya suka fice, tana yaban kyawun Aziza da gadan gashinta. Ita dai Aziza tana murmushi ne kawai sama-sama. Bayan sun gama mota, Sultana ta ce, "Yanzu mu fara biyawa mu karɓo kayanki na wajen tela. Yauwa, dama ina so na tambaye ki, kin iya karatu?" Aziza ta gida kai ta ce, "Na yi saukan Alkur'ani mai girma a ƙauyenmu, sannan na karanta littattafai da dama. Na iya rubutu kamar irin su koda wasika idan babbanmu zai rubuta, idan rubutun ta yi masa yawa ina taya sa rubutawa, amma ba da irin rubutunku ba, da harafin su alif kamar ajami haka." Sultana ta ce, "A masha Allah, ki ce malama ce," ta faɗa a mamakince, don ko ta sha mamaki ɗin sosai. Murmushi Aziza ta yi ta ce, "A'a, ina dai kan neman ilimin." "To shikenan, zan koya miki karatun Hausa da Turanci ta inda zaki iya duka. Idan har kina ganewa da wuri, zan ce wa yayana ya nema miki school mafi kusa da saurin ganewa. Sannan matsalar idankin nan ya nema miki medicine glass." "A'a Anti Sultana, kar ki gaya masa, ki bari kawai, idan kika koya mini ma ya isa. Ido na kuma haka yake, haka aka haife ni. Dan Allah kowa mom ne, kar ki ce mata komai." Sultana ta yi murmushi ta ce, "To shikenan." Bayan sun je sun karɓo kayan suka koma gida, a ɗaki suka samu mom. Mom ta ce, "Sannunku da dawowa 'yan mata na, har kun dawo?
Aziza ta duka kasa, Sultana kuma ta zauna a gefen gadon mom ta ce, "Eh mom, mun dawo, barka da gida. Ɗazu muna shagon salon, yaya ya kira ni wai yana hanya. Mun kira ki baki ɗaga ba." "Eh, mun yi waya da shi daga baya. Ke ma na kira bai shiga bane. Lokacin da ya kira ni ashe na tashi na bar wayar a falo, shi yasa. Yanzu dai ku tashi ku je ku gyara wa yayan naku ɗakin sa. Idan kun gama sai ku shiga kicin. Dan mom ba ta yarda da lalaci ba. Dan mom ba ta yarda da lalaci, dan babu irin girkin da Sultana bata iya ba. Shi yasa da shike ba su da yawa a gidan kuma ba yara gare su ba, shi yasa mai aiki ɗaya kawai suke ɗauka." Suka amsa da to. Aziza ce ta fara tashi ta fita. Sultana ta ce, "Zo mu je part ɗin yayan." Ta yi gaba, Aziza na binta a baya. Suna fita sai ga wani ɗan ƙofa madaidaici, Sultana ta buɗe suka shiga. Falo a kasa har da step, wani sashi ne mai zaman kansa a wajen. Tabbas an tsara falon ya tsaro. Aziza matowa ta yi da kallon falon, idanunta ne ya sauka a wani pictures babba a falon. Shi ɗaya da kuma wani a gefe, su biyu. Dukkaninsu fuskar su babu murmushi. Tabe baki Aziza ta yi don ita bata ga abin gyara a wajen ba. Ganin yadda take kallon hoton ne yasa Sultana faɗin, "Wannan shine babban aminin yaya. Baya da wani sama da shi. A tare suke a America, tare suka yi karatu. Gabaki ɗayansu kuma likitoci ne. Kar ki ga fuskar su haka a haɗe, barin ma yadda kika ga na abokin yaya. To wallahi yafi yaya Nawas saukin kai. Kawai dai shi magana ce bai cika yi ba da dariya, amma idan kina neman zafin zuciya kika samu yaya Nawas, kin gama." Jinjina kai Aziza ta yi ba tare da ta yi magana ba, suka hau sama. Yadda kasan ya tsaro haka ma saman ya tsaro. Haka dai ta rinka bin Sultana har suka gama, suka saka musu turaren wuta, sannan suka wuce kicin suka hau girki. Dama Sultana na koyawa Aziza yanayin girkin su, duk abin da ta koya mata sau ɗaya kuma cikin ikon Allah ta rikewa, dan bata da mantuwa. Idan ta zo yi kuwa sai ta yi wanda ya fi na Sultana daɗi. Haka suka yi girki a tare suka gama, duk da ba wani hira suke yi ba, tunda Sultana ta fahimci Aziza ba ta son yawan magana yasa ita ma ba ta takura ta ba. Ita kuwa ba za ta fahimci tashin hankalin da take ciki ba ne. Ba ta fata su gano cewa ita ba mutum bace, macijiya ce, har su rabu, tunda zama da su na wucin gadi ne. Bayan sun gama girki, Sultana ta ce, "Aziza, je ki wanka ki canza kaya, sai ki kwanta ki huta. Idan kika huta da daddare sai mu fara karatun ko? Ɗazu fa kafin mu je wajen wankin kai na yi wanka." "Eh, na sani, ai ita tsafta ba ta yawa, sai dai ta yi kaɗan. Za ki rinƙa yi ne daidai gwargwado iyawarki, kuma gwara ki saba da shi tun daga yanzu, don ba mu sani ba, wataƙila mom ta samu sarki a nan gidan." Wani wawan faduwar gaba ne ya ziyarci Aziza, ta sake maimaita kalmar siriki a ranta. Da kyar ta yi murmushin ƙarfin hali ta amsa da to a sanyaye, sannan ta wuce ɗaki. Ita ma Sultana sama ta haura. Aziza na shiga ɗaki ta wuce toilet, tana shiga ta maido da ƙofa ta rufe, ta rantsa idanunta. Ya sake komawa fari, fatar jikinta ma fari yana sabulewa, daga ƙasar ta ta fara rikidewa, nan ta zama rabi mutum rabi macijiya. Sannan ta zauna a gefen bed ɗin wanka ta hau kuka, tunowa da maganar Ardo da Baffa Mandi na cewa ba za ta warke ba har sai sun yi aure, kuma ita warakanta yana tattare da Azima, wacce bata ma san a wani duniya Azimar take ba, sai bayan da ta gama shan kukan nata kafin ta yi wanka ta fito. Allah sarki, sai huɗu Nawas ya samu damar isowa. Ko da ya iso wajen mom ya nufa, nan take masa sannu da zuwa tare da faɗin, "Nawas, sai yanzu?" "Wallahi mom, mota ta ce ta ɗan samu matsala a hanya, sai da aka mata gyara." "Subhanallahi, karfan nasara babu tabbas, Allah ya kare kiyayewa." "Amin mom, bari na samu na ɗan watsa ruwa sai na fito na ci abinci. Ina Sultana?" "Ba mamaki tana ɗakin ta. Bata ji shigowarka ba ai, da ka ganta da gudu." Murmushi yayi kawai ya fice part ɗinsa ya shiga, ya samu sai tashin kanshi yake, bai tsaya wani bata lokaci ba, yayi wanka ya shirya ya fito. Jiya ba zai iya komawa babban falo ba, don haka ya kira Sultana ta kawo masa abinci part ɗinsa. Allah sarki, wannan kenan. Da sauri Sultana ta fito tana kwalawa Aziza kira. Fitowa Aziza ta ce, "Gani Anti Sultana." "Yawa Aziza, dan Allah zo ki taya ni kwashe tray, zan kai wa yaya abinci, ashe ya dawo." "Oh, har ya dawo? Ni ma wallahi ban sani ba, sai da ya kira ni a waya." "Ayya," cewar Aziza. Ta duka tana ɗaukar tray ɗin da Sultana ta gama jere su plus, sannan ita ma ta ɗau ɗaya Yi gaba, Aziza ta raka ta a baya. Da sallama suka shiga, Sultana ce a gaba, sai Aziza da ke binta a baya, kanta a duke cikin hijabi, gabanta na faɗuwa. Yana kwance a dogon kujera, yana sanye da jallabiya. Amsa sallamar tasi yayi yana tashi zaune. Da sauri Sultana ta ajiye tray din hannunta, ta zauna kusa da shi tana masa sannu da zuwa. Kanta ya shafa cikin kulawa yana amsawa. Dukawa kasa Aziza ta yi, bakinta na rawa ta ce, "Ina wuni, Hamma Nawas, ya hanya?" Ras ras gaban Nawas ya faɗi, ya kura mata ido, amma ta gefen ido yana kallon yadda take rirriƙe yatsun hannunta, jikinta na rawa. Daga nesa yake karantar yanayinta duk da ta ɓoye fuskar ta cikin hijabi, sai saitin ƙaramin bakinta da yake iya hangowa, wanda shi ma ke bari. "Hamma Nawas," yake ta nanatawa a ransa. Aziza kuwa jin bai amsa mata gaisuwar ta ba, alhali ya amsa na kanwarsa, yasa ta tashi a hankali, jiki a sanye za ta fita. Watakila baya amsa gaisuwar masu aiki. Har ta kai bakin ƙofa sai ta ji Sultana na faɗin, "Aziza, ina kuma zaki je?" Dama Anti Sultana, dama akwai kayan da ban kwashe shi, shine nake so na je na kwashe. Ta karasa maganar da in'ina tana fita. Da sauri cikin fuskar tausayi Sultana ta juyo ta kalli yayanta ta ce, "Bro, wallahi Aziza bata ji daɗi ba, ta gaishe ka baka amsa ba fa, kuma kamar ma na ga tsoronka take ji. Zaki saving ɗina ne ko zaki cika min ciki da magana?" Ya faɗa ba tare da ya kalle ta ba. Kasancewar ta san halin sa yasa ta zuba masa abincin, ta ajiye masa komai, sannan ta fice ita ma. Tana fita ya ɗauki spoon zai kai bakinsa, sai ya tsinci kansa cikin rashin jin daɗin amsa gaisuwar ta da bai yi ba. "Hamma Nawas," ya faɗa a fili, ya saki murmushin jin yadda ta kira cike da harshen Fullanci, kuma sai sunan yayi daɗi a bakinta. Da kyar ya lallaba ya ci abincin, don kuwa ya ji daɗin abincin sosai. Ya ci ya sha zoɓon da suka haɗa, ya yi hamdala. Nan ya zauna suna waya da amininsa, yana gaya masa ranar Tuesday insha Allahu yana hanya zai bi jirgi, amma sai ya kara komawa ta Abuja. Allah ya kawo shi lafiya ya yi masa. Yana kan waya har aka kira magariba, don haka ya ce masa za shi masallaci. Suka yi sallama akan cewa sai sun yi waya anjima. Alwala Nawas yayi ya tafi masallaci, bai dawo ba sai da ya hada da isha'i. Ko da ya shigo gidan, babban falon gidansu ya wuce, da sallama ya shiga. A lokacin Aziza na riƙe da kwaskon turaren wuta, ita kadai ce ma a falon. Jin sallamar sai ya sa jikinta ya ɗauki rawa, wanda bata san dalilin hakan ba. Cikin rawar murya ta amsa sallamar tashi, ta ajiye kwaskon hannunta tana shirin shigewa daki. Da gudu ta ji muryarsa kamar daga sama, "Ya kike? Ya jikin naki? Yanzu babu inda yake miki ciwo ko?" Ya faɗa lokaci ɗaya. Caka Aziza ta ji ta tsaya. A iya saninta Sultana da Mom suna sama, to kenan da ita yake yi? Take take tambayar kanta. Bata amsa ba, bata juyo ba, sai da ta ji ya sake faɗin, "Aziza, baki ji ina magana ba ne?" Sai a sannan ta jiyo, murya na rawa ta ce, "Alhamdulillah, na warke." Tana gama faɗi ta shige ɗaki. Shiru ya ɗanyi yana nazarin yarinyar, daga baya kuma yayi tsaki ya hau sama. Ɗakin Mum ya je ya kwanta a gadonta suna hira. Mum ta ce, "Bana ma kenan a ƙasar waje za ku sake yin azumi, ga azumi ya karato. Me yasa ba za ka sa aminin ka ya dawo Najeriya ku yi azumi a gida ba? Bana dai a ce ku yi sallah a ƙasar ku tare da mu." Mom kenan, kin san ba zai dawo ba ko da na faɗa masa. Azumi kuma insha Allahu mai zuwa idan rai ya kai mu, ai muna nan a gida insha Allah. Mom ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Ai ya kamata, dan ni na kagu ku dawo don ku nemo matar aure ku aura. Barin ma son yana da buƙatar mata wacce za ta kula da shi. Ai ya samu Mom." Mom ta ce, "A'a, gara dai fa ya samu mai tarbiyya da natsuwa da hankali." Nawas ya taɓe baki ya ce, Wanda yake faɗan zai aura, ni kwata-kwata bata man ba. Ba mu shiri da ita ko kaɗan, amma shi ya ce zai aure ta. Kuma abin takaicin fa Mom, shi ma ba san ta yake yi ba." "To ina ruwanka? Kai fa matsalar ka Nawas zafin zuciya," Mom ta faɗa tana kallon sa. "Mom, ai ba zancen ina ruwana ba ne ko zafin zuciya, magana ce ta gaskiya. Kuma ai abin da ya shafe sa ya shafe ni. To kawai ka taya sa da addu'a, shine babban soyayyar da zaka ci gaba da nuna masa." "Insha Allahu, Mom." Daga haka suka ci gaba da hirar su. Bai baro ɗakin Mom ba kuwa sai 12 na dare. Yana fitowa ya shiga ɗakin Sultana. Bata nan, tana can ɗakin Aziza tana koya mata karatu. Cikin ikon Allah Aziza ke ganewa da bai ganta a ɗakin ba, Yayi tunanin ko tana toilet ne, don haka ya wuce part ɗinsa ya kwanta. Sai 12:30 Sultana ta miƙe tana faɗin, "To Aziza, bari mu dakata da karatun haka, sai Allah ya kai mu gobe kuma. Yanzu akwai wani horror series film ɗin da nake kalla, 12 ake farawa a gama ƙarfe 1:30. Gashi yanzu har 12:30, sai dai na kalli karashi. Ko zaki zo mu je ki kalla ne?" Aziza ta ce, "Me hakan ke nufi shi horror film ɗin?" Sai da Sultana ta yi dariya kafin ta ce, "Ina nufin fina-finan dodanni kamar irin su Abun Tsoro haka da fim ɗin macizai." Ras gaban Aziza ya buga, ta yi sauri ta ɗago fuskarta ta kalli Sultana ta tsakiyar gashinta da ya rufe mata fuska. Sultana ta kwashe da dariya ta ce, "Matsoraciya kawai. Daga faɗa miki har kin firgita? Wallahi kuma fa yaya ya hana ni kallo, har cewa yake min ranar da na fara ganin sa a zahiri zan sani." Allah sarki, wannan kenan, gashi ko kina kallo ma a zahirin. Duka duka a nan zan dakata, sai mun haɗe a littafi na gaba don jin yadda za ta kaya naku.